A 'yan watannin nan dai ne wasu jami'an rundunar 'yan sandan jihar Zamfara manya da ƙanana suka rasa rayukansu ta hanyoyi daban-daban, musamman waɗanda suka kwanta dama sanadiyar artabu da 'yan bindiga da suka addabi jihar nan tsawon shekaru. Wannan dai shi ya zaburar da babban baturen 'yan sanda na ƙasa IGP Usman Alkali Baba ba da gudunmawar kuɗi ga iyalan mamatan da manufar rage musu raɗaɗin mawuyacin halin da suke ciki. IGP Usman Alkali Baba, wanda kwamishinan 'yan sandan jihar Zamfara CP Ayuba Elkana wakilta, shi dai ne ya hannunta cikin waɗannan kuɗaɗe da a jimlace suka haura naira miliyan 30,200,000 ga iyalan 'yan sandan takwas da suka kwanta dama yayin da suke gudanar da ayyukansu.
On behalf of the Inspector General of Police, I present to you the check of 5,066,630 and 34 kobo.
CP Ayuba Elkana ya da jinjina babban baturen 'yan sandan da ƙasa bisa wannan karamci da ya ce zai taimaka gaya wajen rage raɗaɗin mawuyacin halin da iyalan mamatan suke ciki. Yana kuma mai bayyana haka a matsayin abin ƙarfafa gwiwa da zai ƙara sanya ƙwazo ga jami'an rundunar na ci gaba da yin iyayensu a faɗi tashin da ake yi na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha. Kwamishinan 'yan sandan na jihar Zamfara ya yi kira ga iyalan mamatan da suka karɓi wannan tallafi da suke kawo amfani da waɗannan kuɗaɗe yadda ya kamata, musamman don inganta rayuwar iyalan da mamatan suka bari. Ya ba su tabbacin ƙudurin jagorancin rundunar 'yan sanda ta ƙasa na ci gaba da ɓalluwa da shirye-shirye da ke da manufar inganta rayuwar iyalan jami'an da suka kwanta dama a lokacin da suke gudanar da ayyukansu. Ɗaya daga cikin iyalan mamatan, Fatima Murtala Baffa, wadda ta maganta a madadin sauran, ta gode wa babban baturen 'yan sanda na ƙasa bisa wannan karamci tare da 'yan alwashin za su yi amfani da wannan tallafi yadda ya kamata. Wannan dai shine karo na 10 a cikin ƙasa ga shekara ɗaya da babban baturen 'yan sandan na ƙasa ya aiko da irin wannan tallafi ga iyalan jami'an 'yan sanda da suka kwanta dama a yayin gudanar da ayyukansu a jihar Zamfara. Jamilu Ibrahim Gusau,